الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 13 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1442. Hakan ya yi daidai da 30 ga watan 10, shekara ta 2020 a shekarar Girigori, shekarun 'yan albashi. Karatun mai na yau shine karatu mai namba na 320 cif cif a cikin wannan littafi Aljami'u Sahihul Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafa Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi maulahum rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wa askanahu Allahu fasiha jannatihi wa taghammadahu Allahu biwasi'i rahmatihi. Amin ya Allah. ‘Yan uwana, idan kuna biye da mu, har yanzu muna cikin babban littafi ko babban kundi da ke cikin littafin nan da Imam Bukhari ya ware shi don bayani akan wasu hukunce-hukunce da suke da alaka da aikin haji. Mun shigo wani wagegen babi da ya yi magana akan hukunce-hukuncen umra. Yau za mu tashi akan wani take da Imam Bukhari ya buga mai taken babun idza uhsira al-mu'tamiru, babi da za mu ji bayanin idan aka kange mai umra daga zuwa yin umrarsa sakamakon abokan gaba ko wani uzuri wanda ya hana shi ƙarisa ko isa zuwa yin umrar da ya ɗauko niyya. Imam Bukhari duk da cewa ya yi mana bayani akan aikin haji, to amma kuma sai muka ga ya ware zance akan cewa to shi ma mai umra idan aka samu wani abun da ya hana shi ko ya kange shi daga zuwa umrarsa, shin shi ma zai karɓi waɗannan hukunce-hukunce da suke da alaƙa da kange mai aikin haji? Idan muka dubi ayar da ke cikin Suratul Baqara wacce ta yi bayani akan kange mai aikin haji, ta hada da umra, don Allah ce wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. A mazhabar mu ta Malikiya suke cewa wannan abin ya taƙaita ne kaɗai ga wanda zai je aikin haji, saboda ko a cikin ayar cewa Allah ya yi ku cika umrarku da aikin hajjinku don Allah. To amma idan aka samu wani abin da ya kange ku daga isa ƙarasa umrar ko aikin haji, to a nan gurin sai Allah ce famastaysara min alhadi, sai ku yanka abin da ya sawwaka na abin yanka. Suka ce sai aka ambaci yanka, wanda kuma umra ba a yi mata yanka, yanka ana yi wa aikin haji ne. Kamar Imam Bukhari ya buga wannan babin ne saboda ya ba da amsa wa mazhabar Malikiya cewa Tafiyar da suka yi akan haka cewa wannan abin ya shafi mai aikin haji ne kadai banda umra, akwai sabon zance, domin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda za mu gani ai ya faru ne akan umra. Saboda haka dan menene za ku cire umra tun da gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan umra abin ya faru da shi? Ba wai Imam Malik kaɗai ke da irin wannan ra'ayin ba, an hakaito irin wannan zance daga tabi'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Muhammad bin Sirin. Hakan nan wasu daga cikin malaman zahiriya sun tafi akan wannan magana. Dalilin su da suka kafa dalili da shi shine abin da Ismail Qadi ya cire a cikin sahihinsa daga sahabi, daga tabi'i Abu Qilaba Abdullahi ibn Zaid Yazid al-Jurmi rahimahullahu ta'ala, yake cewa wata rana na fita zan je umra, sai na samu matsala, dabba ta da nake hawa, taguwa ta ko raƙumi na, sai ya samu karaya, ni ko ba zan iya ɗingisawa da ƙafa ba. Saboda haka sai na aika na tambayi Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar cewa yaya zan yi. Sai suka ce to shikenan, ai kai ba za ka ce an kange ka ba don wannan uzurin, saboda ai umra za ka je, umra kuma lokacinta na da faɗi, in ka so daga baya har ma za a kawo maka ko abin naka zai warke sai ka ƙarisa, sai ka ci gaba da zama a cikin ihraminka har sai ka samu fita. Kamar kaga wannan zance na waɗannan manya-manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu yana gwada cewa mai umra ba shi da wannan damar, damar ta takaita ne kadai ga wanda zai je aikin haji. Wannan yasa Malikiya suka tafi akan fahimtar su ta haka. To amma Imam Bukhari ya ce a'a, akwai sauran lale, bari ku ji abin da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi zai sa mu ɗauki wannan ra'ayi da ya abin na abin da ya faru, mu ajiye wancan zance, saboda in ana maganar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina maganar kuma hujja daga wani tabi'i ko sahabi. قال حدثنا عبد الله بن يوسف، وانا إمام البخاري كنا. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما حين خرج إلى مكة معتمرا في الفتنة قال: إن سددت عن البيت صنعت كما صنعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأهل بعمرة من أجل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أهل بعمرة عام الحديبية. عبد الله بن يوسف التنيسي ما من إمام البخاري ya karɓi wannan zance daga Imam Malik ibn Anas ibn Malik al-Asbahi, daga Nafi' maula Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda. Hina kharaja ila Makkata mu'tamiran fil fitnati. In ba ku manta ba, satin da ya gabata na dan muku matashiya akan wannan zance cewa fitinar Hajjaj ibn Yusuf Saqafi na abin da ya faru da shi na rigima tsakaninsa da Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair wanda yake gwamnan Makka ko shugaba wanda ya bin jagorancin Yazid ibn Muawiya. Yazid ibn Muawiya a garin Makka ya ja tasa rundunar. Daga baya an tuya shi Hajjaj ibn Yusuf ya jagoranci wata runduna ta zo don ta murƙushe tawayen da Abdullahi ibn Zubair ya musu, wanda hakan ya bayi zuwa ga aka yi rigima ba ta kashi a farfajiyar ɗakin Ka'aba, wanda Hajjaju sai da ya rusa wato wani ɓangaren ɗakin Ka'aba ma, ya yi ta'addanci ƙwarai da gaske. Shi Hajjaj bin Yusuf ɗin nan, wato aƙidar mu a kansa shine ba ma son sa ko ba za mu zage shi ba, amma haƙiƙa ɗaya ne daga cikin azzaluman sarakuna da aka yi a tarihin baya, domin ya kashe wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da sunan jagoranci. Wato shi yasa zaka ga malamai suke ta magana akan cewa haƙuri ya kamata mutane su yi in Allah ya jarrabe su da wani shugaba azzalumi, kada su yi fito na fito da shi, saboda su masu son shugabanci Babu ruwansu akan shugabancinsu, za su iya cin mutuncin mai mutunci, su wulaƙanta mai daraja, su ɗaukaka ƙasƙantacce saboda wato ciyar da shugabancinsu ko mulkinsu gaba. In dai wani abu zai tsaya musu a kan hanyar mulkinsu, kowane abu ne za su iya masa kowane irin ta'addanci. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Qala ce in sudittu anil baiti. Za mu ji a hadisin da zai biyo baya gaba, wasu daga cikin iyalansa da abokansa za su ba shi shawara cewa ya zamansa a gida wannan shekarar, kar ya je a aikin hajjin man, don ga dukkan alamu za a samu rigima, don an ji an ce Hajjaju baya ƙarƙashin Abdullahi bin Zubair ya ce zai zo da tawaga za su yi aikin hajji su ma, an san akwai yiwuwar a kwafsa. Sai ce in sudittu anil baiti, to ni dai yanzu gashi na ɗauki umra, in an kange ni daga isa zuwa ɗakin Allah, sana'atu kama sana'a mana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa sai na yi irin abin da muka yi da manzon Allah lokacin da manzon Allah ya ɗauki tasa umrar, sai aka hana shi isa zuwa ɗakin Allah don yin ɗawafi. Haka kawai suka ce ba mu amince ba, ba mu yadda ba, wannan shekarar ba za ka yi ba. Wanda sai da aka yi sulhu a tsakani, kuma suka sa sharaɗi cewa sai dai manzon Allah ya dawo shekarar gaba gabanin ya yi tasa umrar. Aka yi sulhu da biya shahararren sulhun nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri a haka. Fa ahalla bi umratin, manzon Allah shi ma ya ɗauko niyyar umra, min ajli anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana ahalla bi umra. Yace tunda na fahimci akwai wannan matsalar, bari na ɗauko niyyar umra kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya ɗauko umra. Ko da manzon Allah shi ba umra ya ɗauko ba, amma dai wasu daga cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ɗauki umra, wanda duk abin da aka yi a gaban manzon Allah, manzon Allah ya tabbatar ko bai ce komai ba, wannan abin shi ma sunna ne. Saboda shi manzon Allah la yaskutu anil batili, baya yin shiru kan abin da yake ba daidai ba. Kun ga a nan gurin Imam Bukhari ya kafa dalili cewa ashe umra ma akan iya kange mutum. In an kange mutum, abin da ya shafi mutum na hukunce-hukunce na in an kange shi daga aikin haji zai iya shafan umra ma. قال حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء قال حدثنا جويرية عن نافع أن عبيد الله بن عبد الله وسالم بن عبد الله قال أخبراه أنهما كلما عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ليالي نزل الجيش بابن الزبير، فقال: لا يضرك ألا تحج العام، وإنا نخاف أن يحال بينك وبين البيت. فقال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحال كفار قريش دون البيت، فنهر النبي صلى الله عليه وسلم هديه وحلق رأسه. وأشهدكم أني قد أوجبت العمرة إن شاء الله، انطلق أنطلق، فإن خلي بيني وبين البيت طفت، وإن حيل بيني وبينه فعلت كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم وأنا معه. فأهل بالعمرة من ذي الحليفة، ثم سار ساعة، ثم قال: إنما شأنهما واحد، أشهدكم أني قد أوجبت حجة مع عمرتي، فلم يحل منهما حتى حل يوم النحر وأهدى، وكان يقول: لا يحل حتى يطوف طوافا واحدا يوم يدخل مكة. Imam Bukhari ya ce Abdullahi ibn Muhammad ibn Asma ya ba shi labari, ya ce shi kuma daga Juwairiya ibn Asma. Juwairiya sunan namiji ne, sunan babansa Asma'u, sunansa shi kuma Juwairiya. Don Larabawa wasu daga cikin sunaye suna kiran namiji da shi, su kira mace ma da shi, kamar da kuma kuna cewa Altine da Altine, sai dai kawai wajen karya harshe ne ake gwada mace da namiji. Amma in ka zo Gambo da Gambo, namiji da mace duka haka ake kiransu. Larabawa ma haka suna kiran Juwairiya namiji, Juwairiya mace. Saboda haka in kana so sai mu ringa kiranka Juwairiya in ka gyara sunanka, ko Asma'u za mu ce maka, Asma'u ma suna irin haka. An Nafi'in, daga Nafi maula Ibn Umar, Allah shi kara masa yadda, anna Ubaidullah ibn Abdullah, Lalle Ubaidullah ibn Abdullah al-Umari, ‘ya'ya da shi da Salim ibn Abdullah, ‘ya'ya ga Abdullahi dan Umar. Qala akhbarahu, sun bashi labari, annahuma kallama Abdullah Ibn Umar, da Sayyidina Abdullahi dan Umar yayi niyyar zuwa aikin haji a wannan shekara, sun masa magana daga cikin gida, Allah shi kara masa yadda. Suka ce layali nazalal jaisha bibni Zubairi, a shekarun da ake ganin cewa a wannan shekarar fa rundunar Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi za su sauka a Maka, akwai iya yiwuwar rigima ta kaure. Suka ce la yadurruka Allah ta hujjal ama, baba kai haƙuri man, sau nawa kana aikin hajjin, a shekara nawa nawa kai kana aikin hajjin, wannan shekarar kai haƙuri man. Wa inna nakhafu an yuhala bainaka wa bainal baiti, muna ma guje maka kada kai tafiyar banza, ka niki gari ka je makan kuma baka samu damar yin aikin hajjin ba, za a iya kange ka saboda in rigima ta kaure bayan da zaka iya. Faƙala sai ce kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yara sai ce ka gani, ya ce sai bai ba su amsa ba, ya ba su amsa irin ta manya, ya ce na ji naku, to amma mu mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa hala kuffaru Quraish dun albaiti, ba kuna gudun kada a kange ni ba ne ba, ai an kange manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma, haka ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa nahara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama hadiyahu wa halaqa ra'sa, sai manzon Allah ya soke abin yankansa ya kuma aske gashin kansa sallallahu alaihi wasallam. Wa inni wa ushidukum anni qad awjabtu al-umrata insha Allah. Wannan zancen naku bai samu shiga ba, ina so in faɗa muku na ɗauki niyyar umra in Allah ya so. An taliqu fa in khulliya baini wa bainal baiti tuftu, zan tafi in an bani dama ba a kange ni daga ɗakin Allah ba sai na je ne ɗawafi. Wa in hila baini wa bainahu, in kuma an kange ni tsakanin na da tsakaninsa saboda rigima ko dai wani abu ya hana ni, fa'altu kama fa'ala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Me damuwa ta? Sai da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da aka masa haka. Wa ana ma'ahu, kuma ba labari aka bani ba, abin da manzon Allah yayi ɗin nan ina nan tare da ni aka yi. Fa ahalla bil umrati min Dhul Hulaifa, manzon Allah ya ɗauko umrarsa daga Zul Hulaifa, thumma sara sa'atan, ya tafi tsawon lokaci, mana ya ɗauki tsawon lokaci yana tafiya zuwa Maka, hatta halla yawman nahari wa ahda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya thumma sara sa'atan thumma qala innama sha'anuhuma wahid. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauko niyyar umra ce, amma akan hanya manzon Allah ce to da umra dai da aikin haji duk abu guda ne kawai. Sai manzon Allah ya ce na shigar da aikin haji a cikin umrar, wanda jawabi ya ta gabata a baya yadda ake shigar da aikin haji a umra ko ake bata ake cire aikin haji daga cikin umra. Ya ce قد أوجبت حجة مع عمرتي فلم يحل منهما حتى حل يوم النحر. النبي صلى الله عليه وسلم bai tuɓe kayansa daga gare su su biyun ba har sai da manzon Allah ya cire kayansa ranar 10 ga wata, wa ahada ya yi hadayarsa. Domin dama ranar ne ake yin yanka, ake aski, ake jifa, ake tawaful ifada, wa ahada ake kuma cire kayar ko manzon Allah ya yi hadaya. Wa kana yaqulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance, Abdullahi dan Umar ya kasance na cewa la yahillu hatta yatufa tawafan wahidan yawma yadkhulu makkata. Yana cewa to shi dai ba abin da zai saka ya cire kayansa tunda ya shigar da umarsa a cikin aikin hajjinsa, yanzu yana yin kira ne kenan. Mai kira ne kuwa ba zai cire kaya ba har sai ya yi ɗawafi ɗaya. Abin da ake nufi da ɗawafi ɗaya a nan gwamnati, kamar Imam Karmani, ɗaya daga cikin wanda suka sharhin Bukhari, yake cewa ishara yake yayi, yake so yayi ta zuwa ga wata matsala, cewa wanda yake kira ne ɗawafi ɗaya ne ke kansa, kamar wanda ke da suke ke yin ifradi ɗawafi ɗaya ne ke kansa. Idan ya shiga garin Maka da ɗawafinsa, wanda shi ne ɗawafin barka da zuwa, shi ne kuma ɗawafin umarsa, ya kuma ishe shi a matsayin sa'ayinsa na ranar sallah. In ya zo ɗawafi zai yi kawai, ba sai ya yi Ba sai ya sa'ayi ba. Na'am, zai yi tawaful ifada, amma ba zai yi sa'ayi ba. Wannan kada ka ɗauka wani ci gaba da zancen, kawai katsa maganar aka yi sai ya shigo da wata mas'alar. Haka malamai suka fassara wannan gaba, hatta ya tufa tawafan wahidan hina yawma yadkhulu makkata. Ma'ana in mai kirani yayi dawafi guda ɗaya, dawafi da sa'i ake nufi a nan gurin, ranar da ya shiga garin Makka shikenan, babu wani sa'ayi a kansa ranar sallah, amma akwai tawaful ifada a kansa. Shi ko tawaful ifada ba a yin sa sai ranar sallah. Wallahu ta'ala a'lam. قال حدثني موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية عن نافع أن بعض بني عبد الله قال له لو أقمت بهذا. إمام البخاري سيكاو وني إسناد da ya rawaici wannan kissar da ita, amma ta hanyar Musa bin Ismail at-Tabuzaki, ba ta hanyar Abdullahi ibn Muhammad ibn Asma ba. Daga Juwairiya ibn Asma, daga Nafi, anna ba'da bani Abdullahi, wasu daga cikin iyalan gidan Abdullahi dan Umar, mun ji su a baya, su ne Ubaidullah ibn Abdullahi Ibn Umar al-Umari da kuma Salim ibn Abdullahi Ibn Umar al-Umari al-Adawi al-Qurashi radiyallahu ta'ala an abawaihi. Suka ce masa lau aqamta bi hada, da ka zauna a gida baba. Wannan shine a can gurin suke cewa da ba ka je aikin haji ba, nan kuma suka ce da ka zauna a gida. Duka abu guda ɗaya ne. Wanda bai je aikin haji ba zai zauna a gida, wanda ya zauna a gida ba zai je aikin haji a wannan shekarar ba. قال حدثنا محمد قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا معاوية بن سلام قال حدثنا يحيى ابن أبي كثير عن عكرمة قال قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قد أحصر رسول الله صلى الله عليه وسلم فحلق رأسه وجامع نساءه ونحر هديه حتى اعتمر عاما قابلا. إمام البخاري يتي قال حدثنا محمد. Muhammadu ya bashi labari. Muhammadu cikin malamansa suna da yawa. Wannan ana kiransa ilimin hadisi al-muhmal, wanda aka ambaci sunansa ba tare da ambato sunan babansa ba. Ya sha bamban da al-mubham, wanda shi ba ambaci namiji ne ko mai waye shi takamaimai ba. Wannan an ambaci mutum ne, sunansa ma Muhammadu, amma cikin Muhammadawan waye? An ce Abdullahi, cikin Abdullahin yawa waye? An ce Khalid, cikin Khalidawa ware ne? Wancan kuma aka ce an fulanin, an rajulin, ko irin wannan ko. Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. To na daga cikin amfanin al-mustakhrajat, irin wasu littattafai da suka rawaici duk a hadisan da Imam Bukhari ko Muslim ko daga cikin littattafan da aka yi musu istikhraj. Kun san da akwai karatu, kuma zai yi ma wani malamin yana da daidai karatu irin nawa ne, to amma Allah babu ruwansa, sai ya rubuta ma wani karbuwa, ya rubuta ma wani karbuwa shi ma irin tasa. Ba dan wanda aka rubuta wa karbuwan ya fi nagarta a gurin Allah ba, don haka Allah ya ga dama. Ba kuma don wanda ba a rubuta masa ba shi ba shi da nagarta a gurin Allah, haka Allah ya ga dama. Don karbuwa ba rashin ba alamar nagarta ba ne ba, rashin karbuwa ma ba alamar karbuwa nagarta ba ne. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Hakan nan ko cikin annabawa, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al bayyinat. Sai kaga a cikin annaba ma wasu sun fi wasu. To wato akwai malaman da suna da karatu irin na Buhari, amma Allah bai ba su karbuwa irin na Bukhari ba. Abin da zai gwada maka haka, za a iya samun malami wanda yana da hadisin da duk Imam Bukhari ya rawaita, shi ma ya rawaita, ya ma rawaita ta wasu hanyoyin da ba ta hanyar Buhari ba. A mai yiwa ya haɗu da hadisin innamal a'malu binniyat misali. Mun ce Imam Bukhari ya ce qala haddathana al-Humaydi qala haddathana Sufyan qala haddathana Yahya ibn Sa'id qala haddathana Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi qala haddathana Alqamah ibn Waqqas al-Laythi qala sami'tu Umar ala al-minbari wa huwa yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. To sai a samu wani malami ya rawaci wannan hadisin, amma ba wai zai zo ce qala haddathana al-Bukhari qala haddathana al-Humaydi qala haddathana kaza, a'a, sai ya ce to bari mu haɗe, kai Bukhari malamin ka Humaidi, ni ma ina da wani malamin sunansa misali Muhammad ibn Wan, Shi ma ya karɓa da ta hanyar a gurin Sufyanu, sai zamto cewa wannan hadisin ya ji shi da isnadin Bukhari. Wani lokaci ma kuma a'a, ba ta hanyar Sufyan ɗin ba, misali ta hanyar wani malami, shi ma ta hanyar wani malami sun haɗu da Sufyan ɗin a can a gurin Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Ana kiran irin wannan ilimin ilimin al-mustakhrajat. Akwai waɗanda duk hadisan Bukhari sai da suka masa, wasu ma sun yi wa Bukhari, sun yi wa Muslim. To yana daga cikin amfanin da mutum zai iya samu in yana ɗalibin ilimi na karanta irin waɗannan littafan, shine za ka iya ganin wani lokaci Imam Bukhari sai ya ambaci wani mutum, wato muhmal haka, sunan da sunansa, ya ce haddasana Muhammad, irin wannan. Kuma a gabar kasan akwai Muhammad da yawa wanda suke dukansu sunayen malamin Bukhari ne, kuma ma wasu daga cikin Muhammadawan ma sun sake tarayya a cikin malaminsu. Za ka iya cewa Muhammad ibn 1, Muhammad ibn 2, Muhammad ibn 3, dukansu kuma sun yi karatu a gurin malami na gaba. Ba da a ce wancan ya yi karatu a gurin malami na gaba, wancan bai yi karatu a gurin malami na gaba ba, sai a gane ok, wannan Muhammadin shine wancan, don wancan bai yi karatu a gurin wannan ba. To amfanin irin karatun mustakhrajat shine sanin wane ne takamami. واستخرجوا على الصحيح كأبي أوانة ونحوه واجتنبي أزوك ألفاظ المتون لهما إذ خالفت لفظا ومعنى ربما. شيني إمام السيوطي أشين ألفيا كتشوى daga cikin amfanin sanin mustakhrajat wa kasratu turuqi wa tabyin alladhi ubhima aw uhmila aw sama'a zi mukhtalatin wa kullama u'illa fi sahihi minhu salima. Shine zaka iya gane wane ne Muhammadu. Anan gurin misali, malamai sun kai sun kawo akan cewa wannan Muhammadin kan wane ne cikin Muhammadawa malaman Bukhari. Wasu suka ce Muhammad ibn Yahya Zuhli, Muhammad ibn Yahya Az-Zuhli, wani daga cikin manya-manyan malaman Imam Bukhari, kuma wanda suka dan so su dan sa kafa tsakaninsu da Imam Bukhari, amma Imam Bukhari ya karɓi hadisai da gurinsa, kuma malamin Imam Muslim ne. Amma Imam Muslim ya bata da malamin nasa Muhammad ibn Yahya Az-Zuhli akan Imam Bukhari. Wasu ma suka ce a'a, wannan ai Muhammad ibn Muslim ibn Wara ne, shi ma malam Bukhari ne, Muhammad ibn Muslim ibn Wara. Wasu kuma suka ce a'a, gaba ɗaya ma wannan suna ganin kamar Abu Hatim Razi ne, shi sunansa shi ma Muhammad ibn Idris Ar-Razi. Muhammad ibn Idris Ar-Razi sunan ɗaya, sunansa ɗaya da Imam Shafi'i. Imam Shafi'i sunansa shi ma Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wannan karatun gaba ɗaya bai shiga ba, kul bar mun kayana. قال حدثنا يحيى بن صالح، يحيى بن صالح قال حدثنا معاوية ابن سلام، ابن السلام، ابن السلام كو ابن السلام، ابن سلام ابن سلام محمد ابن معاوية ابن سلام، معاوية ابن السلام، معاوية ابن السلام. قال حدثنا يحيى بن أبي كثير daga Ikrima ibn Ammar daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda. Qala, ya ce qad uhsira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an kange manzon Allah daga zuwa umra, fa halaka rasahu, sai ya aske gashin kansa, wa jama'a nisa'ahu, ya tarayya ta aure da iyalinsa, wa nahara hadiyahu, manzon Allah ya soke abun yankansa, hatta atamara aman qabilan, shekara mai zuwa da ta zagayo sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sake wata umrar wacce ake kiranta umratul qada, umratul qada. Mun ambata cewa manzon Allah yayi umra da yawa guda huɗu. Manzon Allah yayi umrar da ake kiranta umratul al-Hudaybiya, ita ne wannan umra, sai kuma umratul Ji'rana, sai umratul qada, sai kuma umrar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi a cikin aikin hajjinsa. Bayan Allah, malamai suna tattaunawa cewa shin kam, in ba kuma ta ba satin da ya gabata mun tattauna, shin wanda abokan gaba ne kaɗai suka kange shi zai samu damar wato sauke aikin hajjinsa da umrarsa, kuma a ce yayi ya soke abun da ya koro na abun yanka, ya sa kayansa na gida tunda an hana shi zuwa aikin hajjin? Wannan ya shafi aikin haji ne, a wannan ya shafi wanda abokan gaba ne kaɗai suka kange shi, ko kuma duk wani uzuri wanda ya kange ka daga barin yin aikin hajji ko umra zai iya sa ka ka tuɓe kayanka ka yi yanka ga abun yankan ka yanka abun yankanka? Zance mafi nagarta cikin zantukan malamai cewa duk wani abin da ya kange ka daga zuwa aikin hajjinka ko umrarka, Babu laifi in ka sauke aikin hajjin ko umrar ka kuma ka yanka abin yankan ka, in ka da abin yankan shikenan babu komai a kanka, saboda zantuka da aka rawaito, musamman abin da Imamu Ahmad ya rawaita, Allah shi kara masa, daga abin da Ahmad ibn Mas'ada ya rawaita da cewa Sufyan daga Sufyan daga Hajjaj ibn Arta can dai cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man araja aw kusira, man urija aw kusira faqad halla wa alaihi hajjatun ukhra. Manzon Allah ce duk mutumin da aka gurgunta shi ko aka karya shi, kaga wannan wani uzuri ne wanda ba zai iya sa shi ya ci gaba da tafiya ba, to shikenan shi daga nan ya kammala aikin hajjinsa ko umararsa, sai kuma ya yi wata ko wani aikin hajjin a shekaru masu zuwa. Babul ihsar fil hajji. To mun ji an gama kan umra, sai ma aikin hajji fa ina dalili? Ina dalili? Wasu suna cewa ai wannan ya takaita ne kawai ga wanda ya ɗauki umra, wasu suka ce a ya takaita ne ga wanda ya ɗauki aikin hajji, wasu kuma suka ce a'a duk ya shafi guda biyun, wanda shine ra'ayin Imam Bukhari kamar yadda muka gani yanzu. Domin wanda yake so ya san me ra'ayin Imam Bukhari akan matsaloli, to ya duba ya ga yadda Imam Bukhari yake buga babukansa. Shine ma'anar Imam Bukhari da ake cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi, sanin ina ne matsayar Bukhari akan matsalolin fiqhu, to ka ringa ganin yadda yake buga babukansa. قال حدثنا أحمد بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني سالم قال كان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول أليس حسبكم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إن حبس أحدكم عن الحج طاف بالبيت وبالصفا والمروة ثم حل من كل شيء حتى يحج عاما قابلا فيهدي أو يصوم إن لم يجد هديا. أحمد بن محمد مالم بخاري، أحمد ابن محمد ابن موسى أبو العباس السمسار المروزي رحمه الله تعالى، عبد الله بن مبارك، يونس بن يزيد الأيلي، إمام الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله قال كان ابن عمر، عبد الله بن عمر يا كسنتينا تشيوم أليس حسبكم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Me kuke damuwa? Mu je man aikin haji, me kuke hana ni sai na je? Mu tafi man. Yanzu tsari da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ishe ku ba? Laqad kana lakum fi rasulillahi wa uswatun hasana. Ku koyi da manzon Allah ma kan duk wani abin da ya bujuro muku, musamman ma abin da an samu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gudanar da shi. In hubisa ahadukum, idan an kange ɗaya daga cikin ku an alhajji, daga yin hajji, tafa bil baiti, sai ya dawafi, wa bis safa wal marwa, ya je safa da marwa. Wannan idan abin da aka kange shi ƙarisawa ne zuwa guraren Muzdalifa, Mina, Arafa da sauran guraren da ake yin aikin haji. Idan ma kuma tun gabanin ya kai zuwa ga shiga makan ne, iya dai yadda mutum ya samu dama aka bashi, shikenan ya ishe shi. Sun mahalla min kulle shay'in, sai ya halatta wa kansa ya ciru, ya zamto ya koma ya sa kayan gida, ya ringa komai da aka hana shi, hatta ya hujja aman qabilan, in shekara ta sake zagayewa sai ya je ya yi aikin hajjinsa. Fayuhudi, sai ya yi yanka, au ya suma, ko ya yi azumi, in lam yajid hadiyan. Wannan kuma idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, in ba shi da abin yankan, shikenan sai ya azumi. Idan mutum ya yi irin aikin hajjin da yanka yake zama wajibi a kansa. Yanka yakan zama wajibi akan mutumin da ya aikin hajjin umra, ya yi aikin hajjin tamattu'i ko ya yi aikin hajjin kirani. Amma wanda ya ifradi, wa yanka ba wajibi ne a kansa ba, yanka mustahabbi ne a kansa. Wa Abdullahi qala أخبرنا معمر عن الزهري قال حدثني سالم عن ابن عمر نحوه. Irin wannan zancen da shi ma daga cewa an samu wannan zance daga ta hanyar Ma'amar, Zuhuri, Salim Ibn Umar, irin zancen da ya gabata, da ya kamata ya gabata baya. Wannan Abdullahi da yake nufi Abdullahi ibn Mubarak ne, Abdullahi ibn Mubaraka radiyallahu ta'ala anhu ko rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihim.
Akwai wata matsala da malamai suke ambatawa a wannan gabar akan cewa to mutumin da yake da damar ya sauke kayan gida ya yanka abun da yankansa, ya taƙaita ne ga mutumin da dama ya ɗauko niyyar yin haka in hakan ta faru, ko kuma kawai wanda ya ɗauko niyyar aikin hajjinsa ko umarsa ba tare da sanya wannan a matsayin sharaɗi ba, in ya samu dama ya yi aikin hajjinsa shikenan. Idan aka kange shi kuma in bai ɗauko wannan sharaɗin ba, to shikenan shi sai dai kawai ya tsaya a haka, ba za a ci ya yi aikin hajji ko ya yi umra ba. Suna kafa dalili da abin da Imam Muslim ya rawaita, Allah shi kara masa yadda, daga Rabah ibn Abi Ma'ruf, daga Ata ibn Abi Rabah, daga Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wani Buba'atu ibn Zubair wanda zai je aikin umra, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa: "Hujji washtariti, ka je ka yi ɗauki niyyar aikin hajjinka, ka yi kuma sharaɗi, ka ce anna mahalli haisu habastani, cewa yadda zan cire kayana in koma kamar ina zaune a gida yan iya a gurin da aka kange ni. In aka kange ni shikenan, idan kuma ba a kange ni ba in ƙarisa." Amma dai zance mafi nagarta, mutum ya ɗauko niyyar, ya ɗauko, ya sharɗanta hakan ko bai sharɗanta hakan ba, duka yana da wannan dama, saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗauko wannan niyyar ba, amma kuma da hakan ta same shi sallallahu alaihi wasallama ya mai da kayan gida sallallahu alaihi wasallam. Babu nahri qabla al-halqi fil hasri, babi da za mu ji cewa idan mutum ya samu kansa a yanayin da an kange shi daga zuwa aikin hajji ko umra, to wanne zai fara? Zai fara ne da yanka ko zai fara da aske gashin kansa? Mun dai sani cewa aikin haji a yawmun nahri, ranar 10 ga watan Zulhijja, da ake yin abubuwa guda biyar, da jifa, da yanka, da aski, da tsawafi, da sa'ayi. Cikin waɗannan abubuwa guda biyar da kowanne mutum ya fara yayi. Don mun karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sahabbai daban-daban cewa manzon Allah ya tsaya ana masa tambayoyi a daren kwanakin Mina. Wannan ya zo ya ce wa manzon Allah: "Ya Rasulallah, ni fa na yi aikin yanka gabanin na yi tawafi." Manzon Allah ce: "If alwala haraja." Wannan ya ce: "Ni kuma na yi kaza gabanin kaza." Ya ce: "If alwala haraja." Jabir dan Abdullah marawacin hadisi yake cewa fa ma isu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an shay'in fi dhalika al-yawm qila law qaddima aw ukhira illa qala fa'al wala haraja. A wannan rana ba wani wanda ya zo ya ce wa manzon Allah na gabatar da wani abu akan wani abu, sai da manzon Allah ce ba komai akan ka, abin da kai hakan ma yayi, wannan ma tsarin ya tafi daidai. Na ce muku babu ibada wacce akwai flexibility a cikinta kamar ibadar aikin haji. Da wahala mutum ya yi aikin haji kuma a ce aikin hajjinsa dan dai gagara yin wata gaba daga cikin gaban aikin haji ta rushe, in dai ba ƙin yin tsayuwar Arfa ba, ko mutumin da ya yi ya da iyalinsa gabanin ya yi tawaful ifada, shine wannan bayan da zai iya gyara aikin hajjinsa. Amma dan wani ka ɗan yi tangarɗewa aikin hajjinka, ko ka ɗan gurguntar da shi, ko ka ɗan yi wani abin da aka hana ka, sai dai a ce aikin hajjin naka bai zama mabrur ba, ko kuma aikin hajjin naka ya zamto cewa bai da cikakken lada, ko kuma bai zamto ya kai ƙololuwa ba, amma dai za a karɓa maka a matsayin ka sauke abin da yake wajibi a kanka. قال حدثنا محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن المسور رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحر قبل أن يحلق وأمر أصحابه بذلك. محمود ابن غيلان. Wani abu mamaki shine akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi mai sunan Mahmud, shi kuma Mahmud ibn Rabi, Mahmud ibn Rabi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya guntsuruwa a bakinsa sallallahu alaihi wasallam ya fesa masa sau uku. Bai daga cikin suna sau biyar, ya bai daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Mahmud. Sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da zo a cikin hadisi, Ko dai guda biyar, wanda shine hadisin ƙarshe a cikin Muwatta Malik, inda manzo Allah ce: li khamsatu asma'in, ana Muhammad wa ana Ahmadu wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr wa ana al-aqib wa ana al-hashir. Ko dai Muhammad ko Ahmad ko Hashir ko al-mahi ko al-hashir. Wannan su ne sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da zo hadisin ƙarshe a cikin Muwatta Malik. Kuma ya tabbata cikin Bukhari, manzon Allah ya kira kansa da Nabiyur Rahma da Nabiyul Malhama. Wannan sunaye guda bakwai su ne ake cewa sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da kuke naɗawa kanku, ya ayyuhal Hausawa, shi kan dai namba ne: Muhammadu Awwalu, Awwalu number one, Sani number two, Salisu number three, Rabi'u four, Khamisu five, Sadisu six, Sabi'u seven, Saminu eight, Tasi'u nine, ko Ashiru 10, Hadi number 11, Muhammad number 11. Ko sunanka da kace dai Muhammadin an karɓa, amma awwalin an bar maka yanka, ba sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Amma wasu suke cewa saboda tsabar san mutane ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi sai ke ganin gaba ɗaya sunan ƴaƴansa ma na so su zamto Muhammadu in dai maza ne. Shi yasa ke sa musu na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu. Kamar yanzu malamin mu Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, kaga shine Sanin a sannan malamin mu Muhammad, kaga sunan Sanin. Sannan kuma akwai Salisu, wanda shine kwamandan Hizba na Fage Local Government. Sannan akwai Rabi'u, kaga shi ma dakta ne. Allah ya yi wa gidan albarka duka gaba ɗaya. To amma wannan kuma ba bidi'a ba ce ba. Kada wani ya ɗauka cewa na ce ba sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba, mutum ya ɗauka cewa na ce bidi'a ne. Kawai dai ina gwada muku cewa a dai ilmance ba wai suna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadin aka karɓa, amma al'awwalin alama ce. Amma in kana so ka sa sunan manzon Allah da wani sunan kuma, sai da ka ce ko Muhammadu ko Ahmadu ko Mahi ko Alhashir ko Al'aqib ko Al-Nabiyur Rahma ko Nabiyul Malhama. Waɗanda wannan guda biyun bayan za ka saka wasu kanka wannan sunan, kai ba nabiyu ba ne ba, balle ka sa kanka Nabiyur Rahma ko Nabiyul Malhama. Sannan shi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka sawa kanka wannan suna, to kuma ba a so kai coge, ba za ba ka da damar da za ka yi alkunya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai sunanka Muhammadu, to haramun ne akan ka alkunyar ka ta zamto a Abul Qasim. Wani ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da manzon Allah ya fita daga masallaci zai nufi Baqi'ul Gharqad, sai ya ce manzon Allah Abul Qasim. Sai manzon Allah ya juyo, sai ya ce laisa iyyaka urid, ya ce ba kai nake nufi ba, ka suna linzami ne. Sai manzon Allah ce to daga yanzu duk wanda yake da suna na, to kada ya sa alkunya irin tawa. In dai sunanka Muhammadu, alkunyar ka ta zamto ko Abu Ɗanladi ko Abu Garba ko wani abu na daban dai, amma dai ba Abul Qasim ba, ba Abul Qasim ba, wallahi ta'ala. Sannan kuma akwai wasu hadisai waɗanda suke ba su inganta ba da suke cewa duk gidan da akwai yara maza biyar amma babu mai suna Muhammad a gidan, hakika sun wato yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jafa'i. Wannan ba hadisi ne wanda yake ingantacce ba. Ba dole ba ne ba sai mutum ya sa wa ɗansa suna Muhammad, amma kuma dai suna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abun san sallallahu alaihi wasallama, bi abi huwa wa ummi.
Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar kuma Abul Qasim.
A'a, Abul Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. To amma Al-Qasim ibn Muhammad, amma alkunyarsa Abul Qasim ne? Ba Abul Qasim ne ba. Ba cewa aka yi in sunanka Muhammadu haramun ne ka sa ɗanka suna Al-Qasim ba. Haramun ne ke alkunya da Abul Qasim ɗin. Amma sunanka Qasim, sunan ɗanka Qasim, amma sai ka nemi wani can suna kuma ka sawa kanka alkunya da shi. Tunda ita alkunya ai ba dole ma sai da ɗanka ba, ko ba haka ba? Yanzu gabanin ka yi aure na san kana da alkunya. Alkunyan wa kasa? Mata ga manzon Allah na Aisha ba taɓa yin ɓari ba, ba taɓa yin ciki ba ma a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma alkunyata Abu Ummu Abdullahi, Ummu Abdullahi, Ummu Abdullahi. Sa'annan misali sai da wani lokaci ma kana da 'ya'yan, sai zamto alkunyar ka ba cikin 'ya'yanka ba ne ba, kamar da Sayyidina Umar cikin 'ya'yansa bai da ɗa mai suna Hafs, amma sunan alkunyarsa Abul Hafs, Abu Hafs Umar bin Khattabi radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
Hafsu daban, Hafsa daban. Hafsa sunan mace ne, Hafs kuma sunan zaki ne. قال حدثنا محمود بن غيلان أبو أحمد العدوي المروزي قال حدثنا عبد الرزاق، نعم، عبد الرزاق ابن همام الصنعاني، معمر ابن راشد الأسماشي ما الصنعاني دين الزهري دقا عروة ابن الزبير دقا مسور ابن مخرمة رضي الله تعالى عنه. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Miswar ibn Makhrama, Miswar ibn Makhrama ibn Nawfal al-Qurashi az-Zuhri, shi ma sahabin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya rasu a shekara ta 64 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yake cewa nahara qabla an yahliqa wa amara ashabahu bidhalika. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aske gashin kansa gabanin ya yanka, sallallahu nahara ya yanka gabanin ya aske gashin kansa sallallahu alaihi wasallama, ya kuma umarci sahabbansa da su yi haka. قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال أخبرنا أبو بدر شجاع بن الوليد عن عمر بن محمد العمري قال وحدث نافع أن عبد الله وسالم كلم عبد الله بن عمر رضي الله عنهما فقال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فحال كفار قريش دون البيت فنحر رسول الله صلى الله عليه وسلم بدنه وحلق رأسه. محمد ابن عبد الرحيم ما لم أبو بدر شجاع ابن الوليد دقى عمر ابن محمد الأمري. دو أنك جانا masa الأمري ma'ana yana da dangantaka da Sayyidina Umar. Har yanzu a cikin Larabawa akwai al'umari, akwai albakari. Wanda aka ce albakari ma'ana tsatsan zumuntarsa ya kai zuwa ga Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Az-Zubairi wanda yake da alaka da Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, ko Zubair ibn al-Awwam suke cewa Zubair ibn al-Awwam, wallahu ta'ala alam. Yake faqala shaykh kharajna ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mu'tamirin, mun ɗauko aniyar umra. Fa hala kuffaru Quraish dun albayti, sai kafiran Qurayshawa suka kange mu daga isa zuwa ɗakin Allah. Fa nahara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya soke abun yankansa, budnahu wa halaka ra'sahu, ya aske gashin kansa sallallahu alaihi wa sallam. Babun man qala laysa al-muhsari badlun. Nan kuma tattaunawa za a yi. To shi wanda aka kange shi daga zuwa aikin haji ko umra, shikenan da ya yanka abun yankansa ko ya cire kayansa ya dawo gida, shikenan ya yi aikin hajjinsa ko ya yi umrarsa, ko kuma dai akwai wani abu a kansa? Ba ku fahimci zancen ba. Ɗau misali mutumin da yake bai taɓa aikin haji ba, sai ya kama hanyar zuwa aikin haji, sai wani abu ya kange shi daga yin aikin hajin, sai yanka abun yankansa, ya cire kayansa, ya sanya kayan gida. To shikenan yanzu shi zai ce hajja hajjatul islam, ya yi aikin hajjin da yake na wajibi akan kowane musulmi. Wata shekarar in ya samu dama ba sai ya koma ba, in zai koma zai je a matsayin ɗawafi ne. Shine ta babar da malamai suka yi a tsakaninsu, suka ja dinga, kuma kowa ya kawo dalili. To amma abin da malamai suke cewa, duk wanda aka kange shi daga zuwa aikin hajji ko umra, to shi wannan ya sani cewa Allah ya karɓa masa wannan niyyar aikin hajjin da ya yi da umra, za a ba shi ladan kamar ya yi umra ko ya yi aikin hajji. Amma kuma wannan abin bai zamto ya sa ya sauke wajibin da ke kansa na umra ga wanda yake ganin umra wajiba bace ba, ko kuma na aikin haji. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka kange shi da shekara ta zagayo, manzon Allah bai koma ya yi umrarsa ba, ya yi koma ya umrarsa. Da wannan abin ya sauke wajibin da ke kansa, da manzon Allah ba za ma yadda ya amince masa A sharɗanta masa cewa wata shekarar ya sake dawowa ba. Da shi kenan sai ce dama ai ana yi ne don a samu lada a gurin Allah, Allah ya karɓa mana. Allah zai baka ladan kayi aikin hajji ko kayi umra, amma kuma baka sauke wajibin da ke kanka ba. Shine babu man qala laysa al muhsari badlun, wanda yake ganin babi da zai tattauna zancen ga mutumin da yake ganin wanda aka kange shi babu wato babu a kansa musanya wani daga cikin ayyukan da aka kange shi, aikin haji ne ko umra. Kamar Imam Bukhari yana ishara zuwa ga wannan zancen. To amma na faɗa mana cewa zance mafi nagarta gashi shine matsayin da na ambata mana yanzu yanzu nan. Wa qala Rawhun an Shiblin an Ibn Abi Najih an Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma إنما البدل على من نقض حجه بالتلذذ، فأما من حبسه عذر أو غير ذلك فإنه يحل ولا يرجع، وإن كان معه هدي وهو محصر نحره إن كان لا يستطيع أن يبعث به، وإن استطاع أن يبعث به لم يحل حتى يبلغ الهدي محله. روح آكم آكم بند روح ابن عبادة دي. Wannan Imam Bukhari ya ambaci shi mu'allaq. Ishaq ibn Rahawiya cikin tafsirinsa, kamar da malamai suka ishara cikin littafan da suka yi ishara suka sami haɗuwa da littafin tafsirin Ishaq ibn Rahawiya, ya ambaci wannan zance zuwa ga Abdullahi dan Abbas bisanadin mawquf. Rauh ibn Ubada, Rauh ibn Ubada daga Shibl ibn Abbad, kada ka hada. Rauhu ibn Ubada daga Shibl ibn Abbad daga Ibn Abi Najih. Ibn Abi Najih shi ma shahararre ne ko? Abdullahi ibn Abi Najih, Abdullahi ibn Abi Najih daga Mujahid ibn Jabr daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, ya ce innamal badlu ala man naqada al-hajjahu bi talazzudi. Yake cewa waɗanda ake bin su bashin aikin haji wanda akwai shari'a tana neman su da sai sun sake, a ganinsa a fahimtarsa shine mutumin da ya ɓata aikin hajinsa ta hanyar jin daɗi. Ma'ana an hana shi kada ya sadu da iyalinsa, sai ya kasa haƙuri sai ya sadu da ita alhali yana cikin ihrami. Kaga wato aikin hajinsa ya ɓaci, ba shi abin da zai yi ya gyara aikin hajjin sai dai kawai sake shi nan gaba. To sai ka cewa innamal badlu, abin da zai wanda ake bin sa aikin haji cewa sai ya sake shine man naqada hajjahu bitalazzudi. Fa amma man habasahu udhrun, amma wanda uzuri ne ya hana shi yi ko isa, aw ghairu dhalika, ko wani abin da yake ba wannan ba, fa innahu yahillu wa la yarji'u. Shi kan a ra'ayin Abdullahi dan Abbas zai cube kayansa kuma ya yi abin da yake wajibi a kansa, saboda haka ba zai dawo ba. Na ce muku dama wannan ɗaya ne daga cikin ra'ayuka wanda kuma na ce muku ba shine ra'ayin da ya fi nagarta ba, tunda mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Wa in kana ma'ahu hadiyun wa huwa muhsarun naharahu, in aka kange shi kuma akwai abin yanka da ya koro, to sai ya soke su. In kana la yastati'u an yab'atha bihi, amma ko da shi mutumin da aka kwange shi din kamata ya in yana da abin yanka ya dan kada su, su din su karisa zuwa cikin haram, cikin yankin Makka din, aje a soke a can gurin. In ko bai samu dama ba sai ya soke a yayin da ya samu dama. Wa in istata'a an yab'atha bihi lam yahil hatta yablugha al-hadi mahilla. Amma kuma idan bai samu dama, ya zai samu damar kora su, to kada ya cire kayansa sai in ya samu tabbacin cewa abin yankansa ya isa can cikin garin Makka, tunda Allah ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahillahu. Wa qala Malik wa ghayruhu yanharu hadiyahu wa yahliqu fi ayyi mawdi'in kana wala qada alayhi. Imam Malik shi ma yana ganin cewa zai yanka abun yankansa ko ya soke abun da ya koro, ya aske gashin kansa a kowane guri ya samu kansa, ba wai ba magana cewa sai ya kora su sun isa zuwa can.
Wancan hatta ya bulugha alhadiyu mahillahu, ai ga mutumin da ya samu damar isa zuwa cikin garin Makka ne, shi kuwa shi ma bai isa ba, balle a ce sai dabbobin sun isa. Dan adam din ai ya fi dabbar muhimmanci. Li'anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, saboda manzon Allah da sahabbansa bil hudaybiyati naharu wa halaqu wa halu min kulli shay'in qabla at-tawafi. Domin manzon Allah da sahabbansa ai su ba su ce a kora musu abin yankan su zuwa cikin gari ba, zuwa can gurin haram ba. A nan a Hudaybiya, wanda Hudaybiya kuma tana wajen harami ne, a nan suka yanke soke abin yankansu, suka yi aski, suka cire kayansu gabanin su yi dawafi, wa qabla an yasila al-hadi mahillahu, gabanin abin yankan ya isa zuwa ga ɗakin Allah. Thumma lam yadhkur anna nabiy sallallahu alaihi wasallam amara wahidan an yaqdu shay'an wa la ya'udu la. Kuma ba mu ji cewa manzon Allah ya umarci wani wanda yayi wannan abin cewa ya sake dawowa ya da ya sake gyarawa ba. Wal hudaybiyatu kharijul haram, a Hudaybiya kuma tana wajen harami. A nan gurin dai kun ga ya ce ba a ga wani ba, amma mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokaci guda kuma ya dawo da sahabbai, an kuma sake ko hal ake karanta umratul alqada. Wannan ra'ayin dai ra'ayi na cikin ra'ayoyin malamai, amma kuma abin da ya fi nagarta shine abin da na ambata. Allah shi ya fi sanin abin da yake daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.